Alhadisu sabi'u wa thalathun, hadisi na 37. An ibn Abbas, an karbo daga da Abbas radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su. Anhuma dalirin mutum biyu ne, shine Abbas ɗin da ɗansa. A Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi, daga annabi tsira da mace Allah tabbata gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi, a cikin abin da ya rawaito daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Ƙala, ya ce, inna Allah katabal hasanati was sayyi'ati, cewa Allah ya ƙaddara kyawawan ayyuka da munana, suma bayyana zalika, sannan ya bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin, wanda ya himmantu ya yi ƙoƙarin ya aikata kyawawan aiki, falam ya amalha, sai bai aikata wannan kyawawan ayyukan ba, kataballahu indahu hasanatan kamilatan, Allah zai rubuta masa lada cikakka. Wa man hamma biha, wanda ya ƙoƙarin yin aiki mai kyau, fa amilaha, sai ya aikata aikin, kataballahu indahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa kyawawan ayyuka guda 10, ila sabi mi'ati di'ifin, zuwa ninki 700, ila al'afin kasira, zuwa ninkuna masu yawa. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan mutum ya yi ƙoƙarin aikata mummunan aiki, falam ya amalha, sai bai aikata shi ba, kataballahu indahu hasanatan kamilatan, Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki, Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki cikakka. Wa in hamma fa amilaha, idan ya ƙoƙarin aikata mummunan aikin, fa amilaha, sai aikata mummunan aikin, kataballahu sayyi'atan wahidatan, Allah zai bashi, za a rubuta masa mummuna guda ɗaya. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Mufaradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin: tabaraka, taqaddasa, ya tsarkaka, hamma, azama, ya shugabantu ko ya himmantu, kataba, ƙaddara, ya ƙaddara, bi misal, misali. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Alimallahu azalan, Allah ya sani tun azal, qabla wujudil makhluqati, kafin samar da ababen halitta, ma sai yakuna alaihi makhluqu khairan kana aw sharran, abin da ya kasance na daga halitta na alkhairi ko shari wanda ya zama. Summa amar mala'ikatul kiram, sannan ya umarci mala'ikunsa masu girma, an yaktubu jami'a af'alihi, da su rubuta dukkan ayyukansa, wa ma yanaluhu min hasanatin aw sayyi'atin, na daga abin da yake nema na daga kyawawan ayyuka ko munana. Wa taqiqal rahmatullahi bi ibadihi, da tabbatar da rahmar Allah ga bayinsa. Waddaha lahum, kuma ya bayani gare su, ma kafiya alaihim, abin da ya boyi gare su. Fa man azama ala fi'li ma fihi, wanda ya himmantu akan aikata abin da yake cikinsa, khairun wa silahin, na daga alkhairi da inganci, wa nawahu bi qalbihi, yayi niyyarsa a zuciyarsa, wa lam ya'malhu, sai bai aikata ba, qabilahu Allah wa hatasibahu indahu hasanatan kamilatin, Allah zai karɓe ta a wurinsa a matsayin kyawawan ayyuka cikakka, kuma a masa hukunci da ita, la taqsu fiha, babu rage a cikinta. Fa inna wahu, idan yayi niyya wa idan yayi niyyarsa, wa azama ala fili wa fa'alahu, akan ya aikata shi kuma ya aikata shi, jazaa'u rabbihi bi ashar hasanatin, Allah zai masa sakamako da kyakkyawan aiki guda 10, ta tada ila an tasila wa tablugu sab'ati mi'atin, sannan ya ninka masa misali kuma a sadar da shi zuwa dinki 700, summa ila ma sha Allah, har zuwa inda Allah ya so. Kila ba 700 ba ne, kila 1000 ne ko 7,000 ko 1,000. Wa haza bi sharɗi, wannan da sharadi, safawun nafsu wa daharatul qalb, shine tsarkake rai da tsarkake zuciya, wa ikhlasun bil amal, da aiki dan Allah. Walam taqib rahmatullahi tabaraka wa ta'ala, rahmar Allah mai girma ɗaukaka bata tsaya ba inda usati, a wurin masu laifi, barara'atuhum wa shamalatuhum, Bari dai ana tsoratar da su kuma ana himmantuwa gare su. Faman azama ala fi'ilin ma fihi fasadin, wanda ya ƙoƙarin aikata aiki wanda a cikin sa banna ne, wa nawahu, kuma ya niyyar haka, walam ya amalahu, sai bai aikata shi ba, kataba wallahu indahu hasanatan kamilatan, Allah zai rubuta masa kyakkyawan aiki cikakka. Haisu arada anhu, yayin da yayi nufi zuwa gare shi, bidafa'i damirihi, da abin da yake tunkuɗe wannan zagayen shi. Fa yana zama ala fi'ilihi, idan ya himmata akan aikata shi, wa amalahu, sai aikata shi, kana lahu sayyi'atun wahidatin, ya kasance akwai shi akwai mummuna guda ɗaya, la muda'afatun fiha, babu ninki gare ta. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da aiki kyakkyawa, falahu ashru amsalha, yana da kwatankwacin wannan aikin guda 10. Man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza illa mislaha, babu abin da za a saka masa sai kwatankwacin wannan mummunan aikin ƙwara ɗaya. A durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, qaddarallahu al-umura ala wafqi ilmihi wa iradatihi, Allah ya kaddara al'amura akan afkuwar iliminsa da nufinsa. Athani, na biyu, hasanatun, mai kyau ne, liman nawa khairan wa lam yaf'alhu, ga wanda yayi niyyar alkhairi sai bai aikata shi ba. Asalis, na uku, tatadaqul hasanat ma daharatul qalb, ninkuwar kyawawan ayyuka tare da tsarkake zuciya. Arabi, na huɗu, as-sayyi'atu bi misliha, mummunan aiki kwatankwacinta. Faman tarakaha fa hiya hasanatu, wanda ya bar mummunan aiki yana da kyakkyawan aiki. Arkamis, na biyar, tuqbalul ibadat, ana karɓar addu'a idza mata sahibuha ala niyyatihi, idan ma'abocinta ya mutu akan niyyarsa. On the authority of Ibn Abbas, may Allah be pleased with him, from the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, from what he has related his Lord, verily, Allah Ta'ala has written his down the good deeds and the evil deeds, and then explained it by saying, whosoever intended to perform a good deed but did not do it, then Allah writes it down with himself and his complete good deed. And if he intended to perform it and then did perform it, then Allah writes it down with himself as from 10 good deeds up to 700 times, up to many times multiplied. And if he intended to perform an evil deed but did not do it, then Allah writes it down with himself as a complete good deed. And if he intended it, that the evil deed, and then perform it, then Allah writes it down as one evil deed. Bukhari and Muslim narrated the hadith.